Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 19 ga watan Oktoban 2026 domin gurfanar da Sheikh Adam Zubairu Adam, wadda aka fi sani da Baffa Hotoro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Za a gurfanar da malamin addinin Musulunci a Kano, Sheikh Adam Zubairu Adam, wadda aka fi sani da Baffa Hotoro, a gaban kotun tarayya da ke Abuja. Kotun ta zaɓi ranar 19 ga watan Oktoban 2026 domin gurfanar da shi kan zargin ɓata sunan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Munir Adam Goza ta kafafen sadarwa. Rahoton da Aminiya ta wallafa ya nuna cewa shugaban hukumar 'yan sandan Najeriya ne ya shigar da karan kan malamin bisa tanadin dokan laifukan intanet ta Najeriya. An kama Sheikh Baffa a watan Fabrairun 2026 kafin daga bisani aka ba shi beli. An tsara gurfanar da shi a babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar 23 ga watan Afrilun 2026, amma bai bayyana a kotu ba. Daga nan kotun ta sanya ranar 21 ga watan Mayun domin gurfanar da shi, sai dai a wannan ranar ma bai halarci zaman ba, kuma babu wani lauya da ya bayyana a madadinsa. Saboda haka kotun ta ɗage shari'ar zuwa 22 ga watan Yulin 2026. A zaman da aka yi baki ɗaya, wadda ake tuhuma bai sake bayyana a kotu ba, sai dai lauyansa Amos ya gabatar da takardar likita da ke nuna cewa Hotoro na fama da rashin lafiya, don haka ba zai iya halartar zaman ba. Zargin da aka yi wa Sheikh Baffa Hotoro ya samo asali ne daga wasu kalamai da ake zargi ya yi kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Munir Adam Goza. A ranar 18 ga watan Yuni na 2024 an zargi malamin da yin kalaman ɓatanci da cin mutunci kan malamin biyu, cikin har da wasu kalamai da suka shafi aƙidarsu da kuma ikirarin cewa ba su da izinin shiga masallacin Harami. A baya Hotoro ya sha bayyana cewa a shirye yake ya kare kansa gaban kowace kotu a Najeriya. A watan Mayun 2023 hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama shi bayan koke-koken jama'a da kuma na gwamnatin jihar Kano kan wasu kalamai da ke zargi an yi game da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Daga baya an ga Baffa Hotoro a wani bidiyo yana neman afuwa ga Sheikh Dahiru Bauchi da iyalansa da mabiyansa. Sai dai bayan rasuwar Sheikh Dahiru Bauchi a watan Nuwamban 2025 an sake gani Hotoro a wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta, inda ake zargi ya sake yin kalaman cin mutunci ga kan marigayin. Rahotanni sun nuna cewa an ɗauki kalaman da muhimmanci saboda yiwuwar haifar da rikici tsakanin ƙungiyoyin addini da kuma barazana ga tsaro. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.